Promote our program. Why?
Za mu yi abu.
Ai daga lokaci ya shiga da kuma
Are we? Are we set? Kai, muna nan.
Ka matsa mic ɗin.
Mai tare da Albarka Radio FM Bauchi akan mita 97.5, Assalamu alaikum. Barkanmu da dawowa da kuma sake haɗewa ta cikin shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan rana, a wato 14 ga watan Afrilu na shekarar 2024 miladiya, daidai da 5 ga watan Shawwal 1445 bayan hijira. Kamar yadda aka saba, shirin Matambayi Baya Ɓata shiri ne mai zango uku da a zangon farko muke komawa ga malam don yi mana tsokaci kamar yadda aka saba shigo mana da tsaraba. A zango na biyu na shirin akwai tambayoyinku da muka riga muka wallafa su a zaurukanmu daban-daban. Za mu karanto waɗannan tambayoyi wa malam, za kuma a baku amsoshinku. Zango na uku na ƙarshe ne muke wato buɗe muku layi da za ku shigo kai tsaye ku yi musharaka da malam ta hanyar yin tambayoyi. A yau ma dai Muhammad Sani Mu'azu ke sake marabtar ku ta cikin shirin, kuma a tuni jagoran shirin malaminmu Dr. Ibrahim Adamu Umar Disina ya shigo ɗakin watsa shirye-shiryen. Ba tare da ɓata lokaci ba zan mayar da mu hannunsa don jin tsarabar da aka zo mana da ita a yau. Akramakallah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin. ‘Yan uwa masu jin mu, ganin mu, sauraron mu ta wannan kafa Albarka Radio 97.5, ina muku sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da shirin farko bayan watan Ramadana. Gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mun kammala watan Ramadana lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya abin da muka gabatar karɓaɓɓe ne. Allah ya sa mun shiga cikin waɗanda aka ‘yanta a wannan wata. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya imaninmu ya samu haɓaka da ƙaruwa a wannan wata, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani. Daga cikin manufofin shar'anta wannan azumi shine bunƙasa imanin mutane. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, an ɗora muku yin azumi kamar yadda aka ɗora shi akan waɗanda suka gabace ku don ya ƙara muku tsoron Allah. Hakan nan a jerin rukunin ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata na azumin watan Ramadana, sai ya cike su da cewa tilka hududullahi fala taqrabuha, wancananka ayoyin Allah da hukunce-hukunce ne da kuma iyakoki da Allah ya sanya, kada ku kusance su. Wa mai ayati Allah ya ce kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Haka Allah ke bayanin ayoyinsa dalla-dalla wa mutane don su ƙara samun tsoron Allah. Sai dai yana daga cikin abin da mutum zai gane cewa ya ribaci wannan wata mai alfarma, ya ga bayan wannan watan ya ɗora daga abin da yake yi, ko da bai kai a matakin yadda yake yi a watan Ramadana ba, amma dai wato abin ya ci gaba. Tunda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aka rawaito, in ya fara abu manzon Allah baya dainawa. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza fa'ala shay'an dawama alai. Idan manzon Allah ya fara abu yakan dimanta akai. Saboda haka na tabbata a watan Ramadana Alƙur'ani ya karantu. To Alƙur'anin da aka karanta shi aka bubbuɗe shi a watan Ramadana, mu sani cewa har yanzu yana nan a buɗe, kuma falalar karanta shi tana nan. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa almahiru fil qur'ani ma'a safaratin kiramin barara walladhi yatata'atu fihi yaqra'uhu wa huwa shaqun alayhi lahu ajran. Gwani cikin karatun Alƙur'ani matsayinsa kamar matsayin mala'iku ne na sahun gaba, ‘yan aikan Allah masu yi masa biyayya, wanda kuma ke karanta Alƙur'ani yana ja in ja, yana yi yana tuntuɓe.
To za a ba shi lada guda biyu, ladan ya yi ƙoƙari bai dace ba da kuma ladan ƙoƙarin da ya yi. Sannan kuma sallolin da muka yi ta yi, muka yi tarawihi ko ashiyan ko tahajjudi ko ƙiyamun Ramadan ko ƙiyamun layl a wannan wata, to fa har yanzu ƙofa a buɗe take. Dama watan Ramadana a yi makaranta ne, mun je ta horar da mu. To ana so a sauran shekarun ma mutum ya ribaci wannan wato gwagwarmaya da ya yi don ya ɗora daga inda ya tsaya. Saboda haka qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Sannan bakinmu da muka kame, aka samu ƙarancin ashariya a watan Ramadana da soki burutsu, gulma da wani abin da ake yi na laifi da baki, muka sawa bakunan mu linzami. To fa haka har yanzun nan bakunan namu ana so a ci gaba da sa musu lissafi. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa Mu'azu ba a watan Ramadana ba, ya ce kuffa alaika hadha, ina jan hankalinka ka yi riƙe wannan, ka masa birki, ka masa linzami. Sai ce ya Rasulullah, a inna la mu'akhaduna bima tantiqu alsinatuna, yanzu za a kama mu da irin abin da harsunan mu suke furtawa, duk abin da na faɗa ko a raha ko ɗan ashariya ko ɗan abin da aboki ke faɗa ma aboki ko ɗan wasu abubuwan da na ƙara wa gishiri dan dai kawai zance ya yi daɗi, za a kama mu da su. Sai manzo Allah ce wa hal yukabbun nasu ala ru'usihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Yace akwai abin da ke kai mutane ya kaɗa su ta baya zuwa wuta ko ya kifa su ta gaba zuwa wuta in ba abin da harsunan su suka girba ba. Bayan Allah, ciyarwa da kuma shayarwa da taimakawa kamar da muka yi ta yi a watan Ramadana a wannan gaɓar, lalle masu shi da masu hannu da shuni da wanda Allah ya tarfawa garin su nono, ma'abuta abunan samarin banki, hakika sun cancanci yabo. Kamar yadda muke kuka da su wani lokaci muna cewa suna ƙwange suna riƙe hannu, to ya kamata idan mutum ya yi abin kirki a yaba. Manzon Allah ke cewa la yashkurullaha man la yashkurun nas, ba zai gode ma Allah ba wanda baya gode wa mutane. Saboda haka mun ga irin gwagwarmaya da ƙoƙarin da kuka yi, Allah ya saka muku da alheri. Sai fa a ci gaba daga inda aka tsaya. Falaqta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amu mi fi yawmin dhi masghaba. Allah ce wannan kutsawa zuwa aikin alheri, fantsamawa da shiga da ƙarfi zuwa aikin alheri, shine sai Allah ce wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba, wato ‘yanta wuyan wuyaya ko ‘yanta mutumin da yake bawa, au it'amu fi yawmin dhi masghaba, ko ciyar da miskini a ranar da ake wato tsananin yunwa. Ka san wannan wani suna ne na yunwa, masgaba, wato bayan alju'u sunanta kuma almasgaba. In yunwa ta kai yunwa sunanta almasgaba. Saboda haka kaga waɗannan abin da ya kai su zuwa ga samun wannan matsayi, ciyar da mutane, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, ciyar da mutane a ranar da ake fama da yunwa. To ba za mu ce an kori yunwa ba, an dai gigita yunwa kan da gaske a watan Ramadana. Duk da yake cewa mutanen karkara suna cewa mu fa abin nan da kuke ta magana wato ya tsaya a tsakaninku ne 'yan birni ko masu magana aji, amma mu a birni a ƙauye mun sha fama a watan Ramadana. To ku gode ma dai Allah, kuma ɗan abin da aka samu a gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yunwar gigita ta aka yi, ba a kore ta ba. Saboda haka ya kamata a yi hoɓɓasa a ƙarasa tura ta zuwa rami don ya zamto cewa mutane sun zauna a cikin ƙoshi. Saboda in ba a ƙoshi an samu food security ba, to fa komai na iya faruwa idan ciki ya ji yunwa. Saboda haka bayan Allah, Ha antum ha'ula'i, ga kunan dai har yanzu ana kiran ku, ku zo ku taimaka ku ciyar, kada ku yi rowa, kada ku ja da baya, ku zo ku taimaka. Abu na biyu da nake so in yi tsokaci a kai bayan wannan gabar na cewa duk ayyukan alherin da ake cewa mu yi a watan Ramadana, a bayan watan Ramadana ma fa ana nan ana buƙatar mu, sai mu ci gaba. Sai kuma zance akan sittu Shawwal. Wato yana daga cikin banƙayan da ke cikin musulunci da irin rahamar da Allah da soyayya da ƙaunar da Allah ke yi wa bayi. Kaga Allah baya son mutane su shiga wuta, sai dai wato idan mutanen sun yi kunnen uwar ƙashi, sun ƙibin Allah subhanahu wa ta'ala. Dama hanya ne guda biyu, inna hadainahu najdain, ko faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kuma manzon Allah yake cewa babu wanda daga cikin mu face sai da aka tanadar masa da gidansa a aljanna. Saboda haka bayan Allah, in ka duba yadda Allah ke ba da lada, zaka ga wato lalle akwai dumbule ko dumbuje, ko in ce misali wani irin bonanza da ba wanda ya isa irinta sai Allah. Shi Allah idan ka yi aikin alheri wanda ka cancanci misali a baka makin 10, to shi Allah baya farawa daga 10, sai goman ya ninka ta sau 10, zamto cewa 100 kenan. Shi yasa zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal fa ka'annama sama dahara. Duk mutumin da ya azumci watan Ramadana da imani da neman lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, kagan aka tashi bashi, kamar da muka faɗa cewa za a rubuta masa ladan kamar yayi kwana 300 ne yana yin azumi. Domin kowace rana in aka ninka ta sau 10, kaga in aka ninka 10 sau 10 100, 10 sau 10 100, 10 sau 10 100, kaga 300 kenan. To ina za a samo sauran cikon a kwana 60 ɗin don ya zamto cewa kamar mutum ya ɗauki tsawon shekara yana yin azumi? Shine sai aka ce sai ya biye musu da wasu kwanaki 6 na sittu Shawwal. Kaga su ma in aka lissafa 6 sau 10 zai baka 60. In ka haɗa su ya baka adadin kwanakin shekara kenan, Malam Muhammad Sani. To kaga shi yasa manzo ta fa ka annama samad dahara. Wani zaka ji yana yama ɗiɗi akan wannan azumi, yana cewa wai wannan azumi a mazhabar mu ta Malikiya ba a yin sa saboda kada wawaye da marasa ilimi su ɗauka cewa shi ma ɓangare ne na watan Ramadana. Wannan zancen gaskiya ne, an taɓa rawaitowa wani abu kamar haka daga Imam Malik, amma shi ma zancensa ai guda biyu ne, kuma wannan ra'ayin Malik ne shi ɗaya, amma ita kanta mazhabar ɗungurungum tana nan bayan cewa yin azumin sittu Shawwal mustahabbi ne. Kuma shi Malik ya ce ai ba wani daga cikin mu face ana ɗaukar maganarsa in ta yi daidai, ana kuma ajiye masa in ban da mai wannan kabari, ya gwada kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kullum minna raddun wa mardudun alaihi illa sahiba hadha al-qalami al-qabri, la tuqallidu الشافعي مالكا ولا الشافعي ولا كذا ولا، فخذوا من حيث أخذوا. محمد ابن Idris na Shafi'i ya faɗi irin wannan maganar. Muhammad Malam, abin da ke so dai isa da shi shine wannan zancen ba haka yake ba, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisi cikin Sahih Muslim, gareriya garau gangariyar hadisi ingantacce. Saboda haka ina kuma mutum zai ce shi a ganinsa bayan ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko kun san masu sauraro na cewa duk fa mutumin da yake ɗan wato rawar kafa idan aka ce masa ga Allah ga manzon Allah ya ce kaza, alama ce ta cewa bai imani na gaskiya ba. Allah cikin Qur'ani yake cewa wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. فلا وربك، Allah ce Na rantse da Ubangijinka. Yau kuma Allah ne yake rantsewa da wa da kansa. La yu'minuna, ba su imani ba. In ma sun faɗa cewa sun imani, to dai ba su yi ba. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai ka sanya su kai mai hukunci, tsarin ka za su bi cikin duk abin da ke faruwa tsakanin su. Eh, mun ce sunna ne, ko kuma kun ce a bid'a ne, ko kuma ba makaruhi ne, sai mu ce to qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku zo da hujjojinku inda gaske kuke. Mun hujjar mu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: man sama ramadana imanan wa ihtisaban thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal fa ka'annama sama ad-dahra, rawahu Muslim. Ko kuma taku hujjar fa, sai su ce mu a ganin mu ai wannan azumi in an yi shi kamar a ganin ku, to la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan, balle su ɗanji wani kuma ƙaiƙayi idan aka ce Allah ya ce, ko su ce wannan abin bai dace da kaza da kaza ba, wa yusallimu taslima, har sun zamto ba haka ba, sun kuma miƙa wuya, miƙa wuya na gaba ɗaya, suka zamto cewa sun yi imani. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Idan fa yau aka ce ga Allah ga manzon sun ce kaza, in dai mumini ne, to ba maganan a ce bari ya zaɓi na zaɓa ko kuma ya duba ya ga ya dace da wani abu bayan ana magana manzon Allah. Wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Idza rumta an tatawakha al-huda wa an ta'tiya al-haqqa min babihi fada kulla qawlin wa man qalahu liqawli an-nabiyyi wa ashabihi. Idan dai kana so ka zanto ka zo ta ƙofar shiriya, shiriyar manzon Allah, so ka kyala duk wata magana ta wani in ya faɗa, ko ka yi riko da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta khalafa an-nasu fi ma qad ra'aw wa rawaw wa kulluhum yad'una an-nasra bidh-dhafari, fa khudh bi qawlin yakunu an-nasru yansuruhu imma an Allah aw an sayyidil bashari. Idan mutane sun rabu, wannan yana cewa ina gani kaza, wannan yana gani kaza, alƙawari a ƙyale su. Fa khudh bi qawlin yakunu an-nasru yansuruhu, ka riƙi maganar da akwai dalilin da yake goyon bayanta, imma anillahi, ko daga Allah, aw an sayyidil bashari, ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji dalilin da yasa muke yin riƙon ƙanƙamo da irin haka, balle kuma gashi sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna yi, wanda kuma mun san cewa duk wanda bai bi irin shiriyar su ba, to ya taɓe, ya wato susushe. Allah ke cewa: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Fatan mu Allah ya sa da wancan da muka yi da wannan da muke yi ko za mu yi, Allah duka ya sanya shi karɓaɓɓe ne a gurinsa, don ba wai girin girin ba ta yi mai, ba wai a yi aikin ba a karɓa. Wasu za su yi aikin amma aikin banza, aikin baban giwa, wahala kawai suka sha. Amilatun nasiba tasla naran hamiya, ƙashi an yi aiki wahala, amma duk wannan ba zai hana su shiga wuta mai zafi ba. Allah ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, waɗanda suka yi kaɗai da tsoron Allah su ne kaɗai Allah ke karɓa. To dama kaga azumi yana ƙara tsoron Allah. Allah ya sa ya ƙara mana tsoron Allah, mun yi aiki da tsoron Allah, mun samu ƙaruwar tsoron Allah, kuma Allah ya karɓa mana a matsayin aikin masu tsoronsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Mai sauraro, yanzu kan za mu je kai tsaye ga zangonmu na biyu na shirin da za mu karanto tambayoyinku. Ku ci gaba da turo waɗannan tambayoyi a kan 07061212378. Za ku iya turo tambayoyi a saƙon text message ko kuma saƙon WhatsApp, duka muna karɓa.
المسلمون وملء قلوبهم همم مشغوفة لسبيل الله ماضونا. يا أمتي، يا أمتي.
Akramakallah, tambayar mu ta farko a yau cewa take yi wai tana karɓar maganin miyagu ne, sai mijinta ya ce idan ta sake karɓa a bakin aurenta, to ya halatta ta ci gaba da karɓa ko a'a?
Wannan ita ce tambaya dunƙulalliya kuma wanda a cikinta akwai ƙwange. Farko dai cewa tana karɓar maganin miyagu, to su waye miyagu? Me yasa tana karɓar maganin a gurin bokaye ne ko a gurin malaman tsibbu ko kuma a gurin likitoci? Tunda dai ta kira miyagu, na tabbata ba na ciwon kai ko na asma ko na wani ulcer ko na ciwon shiga ba ne ba. Galibi dai irin dai ƙulumboto da tsabbace-tsabbace, ko a gurin malam mai gani har hanji ko mai gobe da nisa ko wani can mai kuri da kumsa. Irin dai wasu abubuwan da za ka ga gaskiya ne amma sai su naɗa ma kansu irin waɗannan sunaye don kambama kansu. To ban san waye mugun ba. Tunda da kin ce mugu ne, ni a gurina na ɗauka boka yake nufi. Saboda haka man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Wanda ya je gurin boka ko ɗan dabo ya kafirce ma abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dan menene mijinki ba zai hana ki ba bayan shine Allah ya ɗora masa lura da ke, ya tantance abin da kike yi, ya tare ki daga faɗawa shiga wuta? Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Saboda haka duk da cewa tambayar ta zo a wato dukunkuni, mu ma ayar amsar ta mu mun ba da ita haka dai sama sama, sai zamto cewa ran da kika buɗe mu kuma sai mu ƙara buɗewa. Wallahu a'lam.
Saka da alkhairi. Malamai, da gaske ne idan mace ko namiji suna zaune aka yi sallah ba su yi a kan lokaci ba, ko sun yi ba za a karɓa ba?
A'a, ba haka ba ne ba, sai dai kawai sun yi laifi. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Allah shi azaba da bone ya tabbata ga masu sallah, waɗanda suke sallah amma kuma suna yi ne da tare da wato abunan a cikin kasala, cikin rabkana, cikin gajiya, cikin rashin kulawa, suna yi suna ɗauki ɗaiɗai ko wanda kuma galibi masu irin wannan halin ba sa yin sallah sai don idanun mutane. Allah ya siffanta munafukai da cewa su ne masu jin lalacin sallah. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina baina dhalika la ilaha ula'i wa la ila ha'ula'i. Su ne masu baki guda biyu. Za ga in za su yi sallah wato da ƙyar sai suka ji, maimakon a ce sallah ta sa mutum nishaɗi, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka tambaye shi abin da yake so yake cewa hubiba ilayya min dunyakum at-tayyib wan nisa wa ju'ila qurratu aini fi salah. A wannan duniya ta ko in akwai abin da nake so babu kamar turare da mata, kuma Allah ya sanya wato sanyin idanuna a cikin sallah. Ba abin da ke faranta wa manzon Allah ya sa shi nishaɗi kamar sallah. Idan aka shiga yanayi na damuwa da kunci ma manzon Allah ba yakan ce wa Bilal arihna bis salati ya Bilal, Bilal ja mana sallah don mu samu kwanciyar hankali, mu samu nutsuwa, mu samu wato hucewar zuciya. Saboda haka wannan bawan Allah sai mu ce ya kamata a yi maza maza a me a canja wannan siffa in taka ce siffa ce ta munafukai. Saboda haka ya kamata a ka raba kanka, ka ɓamɓare daga cikin waɗannan, ka koma zuwa ga waɗanda suke sallah na samun nishaɗi ta hanyar yawaita yin ta, ta hanyar tarayya da waɗanda suke yi, ta hanyar yin sallah a bayan limamin da yake yana ƙara maka nishaɗi, ta hanyar sanin abin da kake cewa a cikin sallah. Duk waɗannan suna taimakawa mutum ya ringa jin daɗin sallah.
Malam, menene Ismullahi al'azam? Ya ce an ce ana addu'a da shi, ce bai san yadda ake yi ba.
Ismullahi al'azam akwai saɓani tsakanin malamai akan wanne ne shi. Wasu na cewa shine arhamur rahimin, shine ismullahi al'azam. Wasu na cewa ahkamul hakimin shine ismullahi al'azam. Amma abin da ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa Allahumma inni as'aluka bismika al'azam alladhi idza sa'alta bihi a'taita. Ya Allah, ina roƙonka da sunanka mafi girma wanda in an aka roƙe ka da shi kana bayarwa. Wa idza du'ita bihi ajabta, in aka kira ka da shi kana amsawa. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Waɗannan alhayyul qayyum domin suka ce shine ke cikin Ayatul Kursi. Waɗannan sunaye guda biyu da ke cikin suratul Ayatul Kursi su suka ƙara bawa Ayatul Kursi wannan power. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim al hayyul qayyum. Ko kuma a cikin hadisin ma ya dhal jalali wal ikram, ko arhamur rahimin, ko dhal jalali wal ikram, ko kuma al hayyul qayyum. Amma abin da ya fi rinjaye shine cewa al hayyul qayyum shine ismullahi al a'zam.
Wannan ya ce matarsa ta haihu, jinin biki ya ɗauke bayan kwana 18 da haihuwa, daga baya kuma ya sake dawowa ya yi kwana 3 sai ya ɗauke. Yanzu ya sake dawowa ya ce yau kwana 50 da haihuwa amma bai ɗauke ba, ya yi hukuncin wannan jinin?
Shi jinin haila a jinin biki ko baya wuce kwana 40. Daga zaran wani abu ya ɗora akan kwana 40 sunansa jinin cuta. Kamar da Ummu Salama mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa manzon Allah ya gindaya musu cewa kwana 40 ne jinin biki baya wucewa, sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya ce menene hukuncin limamin masallacin da ya kwashe kuɗin masallaci ya kashe a kan ɗansa marar lafiya?
Wannan tambayar ta neman rigima ce. Ai ke ma kin san ba daidai ba ne ba. Kowa ci kuɗin wani ya yi laifi. Na ta'ku ya alladhina amanu ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwali an-nas bil ithmi wa antum ta'lamun. Ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, kada ku ringa cin dukiyoyin junanku ta hanyar da barna. Duk wanda ya ci abin da ba nasu ba ya ci dukiyarsa mai da barna, ko kuma ya ringa ba da rashawa yana kaiwa masu mahukunta dan ya samu wani abin da yake biyan buƙatarsa ta hanyar wannan ɗan abin da ya ba su. Saboda haka in liman ya ci kuɗin wani masallaci ya yi gishu, manzo Allah yake cewa man ghashana falaysa minna, duk wanda ya mana algus baya daga cikin mu. Kuma cin kuɗin al'umma yana daga cikin abin da malamai suka ce musu shi ma gulul ne, duk da cewa asalin algulul shine a je yaƙi mutum ya ɓoye wani abu na ganimar da aka samu, maimakon ya saka shi a raba tare da sauran mutane sai shi ya ɓoye. Allah ce wa ma kana lin nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Bai dace a ce annabi ya ci kayan mutane ba, duk wanda ci kayan wani Allah zai zo sa shi ya zo da wani abin da ci a ran gobe kiyama. Kuma hadisi manzo Allah ce ayyu lahmin nabata ala suhuti fa naru aula bihi. Duk wata dukiya da ta ginu da tsokar haram, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko duk wata tsoka da ta ginu da kuɗin haram, to wuta ta fi cancantar cin wannan tsoka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lamarin corruption kamar yadda yake cikin aikin gwamnati yake cikin harkan kasuwanci, ya shigo ta cikin lamarin mu na addinin mu. Mun sani ba wai muna karewa ba ne ba, ana samu a ɗaiɗaiku tsakanin masallaci zuwa masallaci. Wani lokaci ga ana rigima da 'yan kwamiti, maimakon su yi wa masallacin hidima suna cin kuɗin masallacin. To amma abin da za a faɗa cewa ba duka aka taru aka lalace ba, akwai na Allah da yawa. Wasu wanda suke yin wannan aikin suna yi ne don neman yardar Allah. Inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wanda kuma yayi ya ci dukiyar mutane, kaji makomarsa. Ɗazu muka ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan haka.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, mata ce ta yaji ta tafi gidansu. Shin mijin ne zai cire mata zakkan fidda kai ko babanta?
To wannan gori ne za a yi. Ai farko sai mu ce yaji a musulunci ba a yi sai da izinin miji. Duk wani yajin da aka yi ba izinin miji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da ta fita daga gidanta ba tare da izinin mijinta ba, mala'iku za su tsine mata har sai ta dawo. Kuma mun gana na Aisha ta zauna a gidan manzon Allah tsawon wata guda cikin kunci, yayin da aka tuhumce ta cewa ta yi zina bayan ita bata yi zina ba da Safwan ibn Mu'attal. Amma da za ta koma gidansu sai ta nemi izinin manzon Allah. Saboda haka duk wanda take so ta yi yaji, yaji na musulunci, in za ta yi yaji ta nemi izinin mijinta sai ta yi yaji a haka. Duk wanda ta je gidansu da sunan yaji ta fita ba da izinin mijinta ba, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai kama ta. Saboda haka na tsammanin tambayar ta amsu. To me?
Shi batun cire zakkan fidda kai.
A'a, ai wannan magana cire zakar fidda kai, tana gidansu ko bata gidansu ko tana gidanka, matuƙar tana ƙarƙashin ka zaka shirya mata zakar me fidda kai. La'alla ana mata barazana ne ko la'alla kuma yayi fushi ne ya ƙi cire zakar fidda kai din, yanzu yake tambaya saboda ta yi yaji. A'a, abin da za a yi shine ka shirya mata, in baka shirya mata ba to yanzu kuma shikenan zakar fidda kai ai ba a rama, ba a biya.
Wannan ta ce ta yi bakance ne akan idan jarrabawar ta ta yi kyau za ta yi azumi, to kafin jarrabawar ta fito ma kuma sai ta yi azumin.
To kuma jarrabawar ta fito ta yi kyau ɗin. To malam, hakan da ta yi ya yi ko sai ta sake yin azumi?
To farko dai shi karan kansa bakance ba wani abin kirki ba ne ba. Ba ma a so musulmi ya dinga yin bakance. Domin ka san abin da manzon Allah sallama ya ce akan bakance, shi inna ma yustakhraju min kanzil bakhil. Wato wani abu ne wanda ake ɓamɓara daga rowar marowaci wa Allah. Shi ba zai yi wa Allah biyayya ba sai in ya sa wa Allah sharaɗi, tit for tat. In Allah ya masa kaza ya yi biyayya, in ba a yi masa ba, ba zai yi ba. To kaga wannan ai ba abin kirki ba ne ba. Shi yasa wanda ya yi bakance ba wani abin da zai ƙara samu na ɗaukaka ko wani matsayi ko lada. Kawai ya ɗora wa kansa wahalar banza wanda kuma in bai yi ba Allah Maɗaukakin sarki ya kama shi. To wannan irin bakancen a nisanci yinsa, kamar yadda wannan baiwar Allah ta ce ta yi bakance kuma ta riga ta yi azumin ma gabanin abin ya faru. Dole sai bayan abin ya faru. Sannan wannan kin yi azumin nafila, ai tunda ki ɗora ma kanki cewa sharaɗin sai in abin ya faru shine bakancen. Ba ki ce gabanin abin ya faru ba. In sharaɗin bakancen naki kin sanya cewa gabanin abin ya faru shikenan. In kuma sai bayan abin ya faru, to in abin ya faru dole sai kin yi wannan abin da kika ɗora wa kanki, azumi ne ko sallah ko sadaka ko wani ziyara. Sannan a cikin dangin bakance akwai bakancen da yake mai kyau, wanda shine Allah Maɗaukakin sarki ya yabe shi Alƙur'ani, har ma ya ambaci 'yan aljanna da abin da suke samu na moro-moro. Sai ce daga cikin abin da suka yi ya kawo su wannan matsayi, akwai wato suna cika bakancensu. Ainihin yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura innana nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Wato labarin ne akwai daɗi, sai ka je in ka kamo ayoyin bari ka ƙarasa saboda yadda Allah yake amanzanta cewa daga cikin ayyukansu da suka yi ya saka sa su aljanna akwai yufuna bin nazar, suna cika bakanci. Wato ana kiransa wannan nadru ta'a. Shine misali ka ce ba za ka ce ba, shine kana roƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya sa ka sayi mashin. Kana sayan mashin don godiya wa Allah, sai ka ce bari ka yi azumi 10 don gode ma Allah. Kaga wannan ba sharɗi ka sawa Allah ba. To irin wannan bakancen shine na kirkin. Wancan kuma da muka faɗa shi ne bakancen wahalan banza.
Alkhairi. Malam, tambayar mu ta gaba cewa take yi, mutum zai iya ba da zakkan fidda kai na duka mutanen gidansa wa mutum ɗaya?
Ƙwarai, in kin bayar a haka yayi, musamman ma in shi mai gidan da kika bashi ɗin shi ma magidanci ne mai iyali, wanda in ka bashi sa'i ɗaya ba dole ya ishe shi zuwa ba ishe shi abincin sallah ba. Wallahu a'lam.
Idan mace ba ta son ta ci gaba da zama da mijinta, za ta iya neman saki? Sannan idan ta nemi sakin ta yi laifi? Sannan waye ya kamata ya ci gaba da riƙe yara idan sakin ya tabbata? Na ga ko zan haɗa da na gaban, ita ma ta ce tsawon shekara 3 babu jituwa ita da mijinta, har ya kai ma wani lokaci tana masa rashin kunya. Ta ce an musu shari'a amma babu canji, hasali ma ba ta ƙaunarsa. Shin malam, ya halatta ta ce ya sawwaƙe mata saboda kaucewa saɓawa Allah?
Farko dai al'aslu shine ana yin aure ne bisa soyayya da ƙauna, kuma a ɗauki abin ɗawainiyar matan, a kula da su, a kyautata musu, wanda kamata haka da wahala a ce haka kawai wato ƙaunar ta gushe kuma zancen saki ya shigo. Galibi neman saki yakan shigo ne idan aka samu tauye wani abin da yake na hakkin mata. Saboda haka wato mace in ta nemi saki, in dai akwai dalilin neman saki, me dalilin neman saki? Ya zamto cewa cikin hakkokinta ya tauye mata wani abu, baya bata, ko kuma yana hantarar ta, yana cin mutuncinta, yana wulaƙanta ta, yana aibata iyayenta. Allah bai halarci masu mutum ya zauna a cikin yanayi na wulaƙanci ba. To a irin wannan yanayi in ta nemi saki ba ta yi laifi ba. Dan manzon Allah ko a hadisin da yake barazana da kuma faɗin narkon azaba ga mutumin da ya matar da ta nemi saki, ai cewa yi ayyuma mar'atin sa'alat zawjaha talaqan fi ghairi ma ba'sin fa haramun alaiha ra'ihatul janna. Duk wata matar da ta tambayi mijinta saki cikin abin da babu wani dalili, babu wani abin da yake takamaimai, babu wani abin da za a kama a matsayin laifi, to wannan kan haramun ne gare ta ji ƙanshin aljanna. Saboda haka in akwai dalili wannan, amma kawai ana cikin zaman lafiya ba abin da ya miki, Kawai ko dan kin zama kwamishiniya kina matarsa, ko kin zamto wani abu, kawai sai ki ce kai ya kamata in fasawa ne. Kuma duk abin da ya kamata yayi yana yi daidai gwargwadonsa, kuma a haka aka tashi, to irin wannan Allah zai kama. Sannan ita soyayya kuma galibi in dai akwai ta, to da wahala ta kawu, sai dai in wani abu ya shigo abun tsakani. Idan wani abu ya shigo tsakani ya zamto cewa soyayyar ta kawu, to ya halatta a yi ƙoƙarin raba wannan auren. Don aure baya taɓa yiwuwa dole sai da so da ƙauna. Ba na son faɗa mata damar da za su yi nemi saki ne. Mu tsallake. Na gode.
To batun 'ya'ya fa sakin ya tabbata.
Na'am.
Waye ya kamata ya riƙe yara?
To abu ne a fili. Akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke magana akan bayan an samu rabuwa tsakanin maza da mata, mata da miji. Al'aslu shine yara suna zama a gurin wasu mace ne, musamman ma idan babu wata matar a gida. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata mata ta kawo masa kuka, hadisin nan ce sunan Abi Dawud, take cewa ya Rasulullahi, ta zo da yaron take cewa ya Rasulullahi, wannan yaron nawa kaga wato cikina ne ya ɗauke shi, kuma bayana ya goye shi, kuma cinya ta rungume shi, duka kaga ɗawainiyar wannan yaron ita yi. Ta ce sannan babansa kuma ya sake ni, sannan na ɗauki ɗawainiyar wannan yaron har sai da ya tashi gashi nan ya zanto mai amfani, yana iya ɗebo min ruwa daga rijiyar Ibnu Abi Ba'la ko wani abu makamancin haka a hadisin. Sai babansa ya zo zai ɗauke shi, sai manzon Allah ya ce mata anti ahaqqu bihi ma lam tankihi, a ke kika fi cancantar riƙe wannan yaron a matuƙar dai baki aure ba. Daga zarar mace ta yi aure, a shikenan fa, a wannan damar an ƙwace daga gare ta ya koma gurin mijin. Ko da yake ko a karan farko ma idan misali miji zai iya kafa wasu dalilai beyond reasonable doubt, ya kawo wasu facts beyond reasonable doubt da zai gwada cewa ita wannan matar bata cancanci riƙe waɗannan yara ba ko da bata yi aure ba, alƙali zai iya dubawa ya iya wato ƙwace mata wannan damar. Kamar asali a samu cewa ita 'yar rawa ce kuma gashi 'ya'yanta musulmi ne, kaga wannan an san kawai ba abin da za ta iya musu na tarbiyya, za a iya ƙwacewa. Ko a samu wata ita wato su ne ba ta zama kullum tana kasuwa, kaga za a iya ƙwacewa. Ko a samu cewa ba ta iya tarbiyya ba, ko a samu cewa ita ɓarauniya ne, ko wani abu irin wasu abubuwan da zai iya zamtowa matsala ga yaron nan gaba, akan iya depriving mata wannan, a ƙwace mata wannan haƙƙin. Amma al'aslu nata ne, al'aslu nata ne. Kuma akwai zance na biyu da shi ma yana nan cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata mata ta kawo ƙarar mijinta akan cewa ga yaronta, mijinta na so ya raba ta da shi. Manzon Allah sai ya kira yaron, ya kira uban, ya kira uwar, ya ce wa yaron zaɓi ɗaya. Sai yaron ya tafi zuwa gurin mahaifiyarsa. Ka san dama kai ma da gangan kake, da gangan ne, kar wani ya gwada a cikin maza, wai ka gwada yaro da kai da uwarsa ka ce ya zaɓi ɗaya, wallahi ita zai zaɓa. Saboda haka kar ma ka fara wannan abu. Kaga irin in wancan matakin ne ma duk dai abun yana koma zuwa ga ita matar ne. To amma daga zarar ta yi aure wannan damar ta ƙwace. Sai dai malamai suna ambata cewa to wannan damar ana ba ta ne zuwa yaron ya zamto ya tasa, ya zamto mumayyiz, domin akwai wani stage da yaro in ya kai to yana buƙatar kulawar kuma uba. To a irin wannan yanayin za a iya ƙwace wannan damar zuwa ga ita uwar, amma in yaron namiji ne. In kuma yarinyar mace ne to sai dai in ta yi aure, saboda ka san ciwon ƴa mace sai ƴar uwarta ƴa mace. Saboda haka in aka baka tarbiyyar yarinya ƙarama ko kuma ka je ka auro ta yarinya ƙarama ka haɗa ta da ƴar uwarta yarinya ƙarama, yarinya ta tashi wani iri ne haka so kuwa. So a irin wannan yanayin in ƴa mace ne har sai in ta yi aure. Ko kuma dai alƙalai akwai wasu wato togaciya, wasu exceptional cases and istisna'at da aka ambata, wanda in aka je kotu ko aka je sulhu za ka ga za a binciko wannan abun sai a ɗora shi akan abun da ya dace. Wallahu a'lam.
Tambayar mu ta ƙarshe shine ya zo masallaci ya samu an idar da sallah, sai ga wasu matasa sun tsayar da sallah, to sai ya ga limamin su askin da ke kansa bai dace ba, wandonsa ma bai rufe gwiwoyinsa ba. Shin ya halatta ya bi shi sallah ganin ba a limami biyu a lokaci guda? Ya ce kuma malam ka ja kunne wa masu yi wa matasa irin wannan askin.
Farko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya aske wani ɓangaren gashin sai ya fi wani gashi Fi wani ɓangaren yawa, shi ake cewa a Larabci alqas'u. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anil qas'i, haka ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallama ya hana. Saboda haka laifi ne, haramun ne. Masu yin toliya haramun ne, masu yin gegere haramun ne, masu aske gefe da gefe su bar su tala gashi a gaba shi ma mai haramun ne, masu kwaikwayon 'yan rawa ko wani wanda yake ɗan ƙwallo, a man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kama ko ya kwaikwaya daga wani, inji manzon Allah sallallahu alaihi wanda ba musulmi ba ko to yana tare da su, ma'ana yana tare da su a cikin wannan laifin. Malam Muhammad Sani, wannan kenan. Saboda haka alqasu haramun ne. Sannan kuma shi wancan limamin da bai rufe gwiwoyinsa ba, tunda ita al'aurar mutum musulmi namiji daga gwiwa ne zuwa cibiya. Saboda haka kuma sharaɗin sallah ne dole sai an samu suturar al'aura, sai al'aura ta rufu. Saboda haka wannan sallar bata yi ba, bata yi ba. Kuma dai me ya kamata ya za shi liman ai yana so a samu mutum mai daraja, mai mutunci, mai kima. Ya za a yi a sa limamin da irin wannan yanayin a matsayin limamin mutane?
Ba ma limami ba ne, ya ce da ya zo masallacin da ya samu su gayun suna
Sai dai in gayo zai wasu sai
Ya ce to akan wai ya yi sallah
a kar kai sallah a baya mutumin da bai rufe gwiwarsa ba.
Na'am.
Saboda shi bai da sallah.
Ya ce su ma masu askin ai musu wa'azi.
Ai an musu cewa manzo Allah ya hana.
Wai da me yi din da wanda aka
Subject and objects. Duk abin da aka hana wani, kai kuma haramun ne ka mai kamar sa. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar, kada ku karkata ku yi tarayya da waɗanda suka zalunci kansu sai wata ta shafe ku. Wa ta'awanu 'alal birri wal udwan, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwani, wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Kada ku yi tarayya, ku yi taimakekeniya, ko ka taya wani abu yayi aikata wani abun da yake mai sabo ko wuce gona da iri. Ku ji tsoron Allah, lallai Allah ya kasance mai tsananin uquba ne. Ma'anar irin waɗannan zantuka da suke karewa da irin wannan salan a ƙarshen aya, wattaqullaha innallaha shadidul iqab, ai ku sani lallai Allah mai tsananin uquba ne. Duk wanda ya irin haka, Allah madaukakin sarki zai masa uquba. Wallahu a'lam.
Kuma da fatan wanda aka yi don su sun ji. Kuma yanzu kan lokacin ne da za mu je ga zango na ƙarshe na shirin.
ديدننا واللهو مرتعنا والوهن سال دماء من
Za ku iya fara kiran mu akan 07061828947. Zan maimaita: 07061828947. Assalamu alaikum.
Warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare? To na ga mun rasa shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mu je ga tambayar ki.
An lafiya.
Alhamdulillah.
Allah, ina son tambaya malam ne akan matsalar aure na ne ni da miji. Wallahi mijina wajen watan 8 yanzu baya zuwa gurina, baya bani abinci. Kuma na mun zanna a gurinsa. Ko ni dai kawai inda dama, don Allah don Annabi, ina roƙon alfarma malam ya sama min yadda za mu haɗu ko mai magana tsakanina ni da shi ko a waya ma.
Da mijin naki? To ai wasu mijin nata ba balle in samu. In ni kuma take nufin da ta yi magana da ni.
Da kai ɗin ne take.
To dole sai to ana abu na da wahala irin wannan tambaya haka kai tsaye ka ba da amsar. In ka ba da amsar sai wata mara ce ita ma tana son Malam Muhammad Sani zai yi takin kiya na abu tunda yana da lambar ki insha Allah.
Allah ya saka da
Allah ya sarki kuma ya kawo miki sauƙi. Akwai ɗimbin mata masu irin wannan abu, musamman mazaje. Akwai mugaye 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 a cikin mutane wanda zai kawo 'yar mutane gida ya ajiye ta, wani lokaci baya bata ci, baya bata sha, wani kuma ya bata ci da sha ɗin, amma ya san akwai abin da Allah ya halicci ɗan adam da shi na fitira na biyan buƙata, amma ga mutum ya yi wato rabu, ya rabu da ita. Wani idan wani abu ya shiga tsakanin iyalansa ta gasa mata wato aya a hannu, musamman yana ganin tana da 'ya'ya bayan za ta iya da shi. Bawan Allah, yanda kake jin cewa kai amfani da damar ka ka cutar da ita, Allah ba zai ƙyale ka ba, ko a nan duniya ko a kiyama. Zalunci duhu ne, az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta ko da kafiri ne.
Kaga Allah ya ce wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal, addu'ar kafirai kawai bata bata ce. Idan kaga wani ya tare yana maka addu'a, arne ne, me zaka me dame ka? Ba abin da su yi, amma da sharaɗin ya zamto cewa ba zalunta suka yi ba. In ka zalunce shi sai Allah ya zai iya amsar addu'arsa. Allah kan amshi addu'arsa. Manzo Allah ce wattaqu wattaqu da'watul mazlum wa in min kafirin fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab. Rawahu Ahmad. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kuna tare da Ibrahim ne. Ina yi wa malam barka da sallah.
Allah ya gode. Me tambayar ka, Ibrahim?
Dan Allah malam, ina so malam a mun karin bayani akan menene ingancin yabon da ake yi da kiɗa, kuma har ana jawowa ayoyin Alkur'ani kuma ana cikin yin kiɗan.
Ana yabon manzon Allah da kiɗa.
Farko dai ɗabi'ar Yahudu ne, su ne suke ibada da kiɗa. Wa kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Allah ya ce ba ko yanda suke sallar su galibi sai dai kawai rawa ne da kuma abunan hura sharewa da tafi da duk wasu abubuwan da suke kawai nishaɗi. Haka ibadar ba ta yiwuwa sai a wannan sala. Haka Allah ya siffanta ibadar Yahudawa. To kaga bai kamata a ce musulmi wanda aka san shi da ibada mai nutsuwa, Allah ma in zaka ambace shi ake cewa wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dun jahri min alqawli wa la takun min alghafilin. Kada ka zanto cikin gafalallu. Ba a so ka zanto wato kana yin ibada kuma kana cikin wani yanayi irin na ruɗu. Ban san me yasa suke yin haka ba a haka, in ban da abin da suke kafa dalili da shi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya jo garin Madina bayan hijirarsa, ko da ya iso, wai mata da yara sun abunan tarye shi suna kaɗa bandiri ko duf ko suna waƙa suna cewa tsala albadru alaina min thaniyatil wada wajaba shukru alaina ma da alillahi da ayyuhal mab'us fina ji'ta bil khair al muta yatasharrafta al madina marhaban ya khaira da. Wannan kissar gaba ɗaya kissa ce munkara, kissa ce da'ifiya, isnadin ta mu'dala mu'dal, ma'ana isnadi ne wanda ke munqati, hadisi ne wanda ke mai rauni. Sannan kuma ai wato ko a cikin kissar akwai kongo bakon baya inda zaka fassara ta kace tsala al-badru alaina min saniyatil wada, wato farin wata ya bullo mana ta saniyatul wada. Saniyatul wada ita ce ƙofar da ake isowa garin Madina in an fito daga Tabuka. Ba za ka iya gane abu ba in baka san garin Madina ba. Bari mana kwatance daga cikin garin Bauchi. Yanzu misali kana cewa barka da zuwa Gambo, barka da zuwa Gambo, ka zo mana daga Gombe, sai ka ce amma daga ta shigo sai ka ce ka zo mana da Gombe, ka shigo ta ƙofar Wunti. Zai yiwu? Sai dai a ce ka shigo ta ƙofar Wambai. In ka fito daga Jos sai a ce ka shigo ta ƙofar Wunti. In ka shigo daga can Kirkomin Musal ko wani can Wase sai a ce ka shigo ta ƙofar Wase. In ka fito daga Kano sai a ce ka shigo ta ƙofar Ran. To sai zan cewa malamai suka ce ya za a ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo garin Madina ta Saniyatul Wada. Saniyatul Wada ita ce ƙofar da ake shigowa in an fito daga Tabuka. Shi kuma manzon Allah sallama ba ta nan ya shigo garin Madina ba. Saboda haka wannan kissa a gurin malaman hadisi kissa ce mai rauni, kuma wannan waƙe ma waƙe ne marar asali, duk da cewa ya cika gidajen mutane. To sai dai ka ji shi a matsayin abu mai kyau, amma ba wai a matsayin wani abu mai nishaɗi, amma ba wai ka ɗauka cewa an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wallahu ta'ala alam. To ana maganar cewa kiɗa da waƙa shine abin da malamai suka fassara cewa la haula hadith, kamar da Qatada da wasu daga cikin magabata. To ina kuma wanda zai ɗauki wannan abu a matsayin addini? Wallahu alam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da aiki.
Yawwa, ki kashe rediyo sai ki yi tambayar ki kai tsaye.
Malam Allah sannun ku da aiki.
To mun gode.
Tambaya ta a nan shine malam, ana jin mutum azumi zai iya yin sita Shawwal ne ko kuma sai ya biya na ranko kafin ya fita Shawwal, idan yana tunanin kuma watan zai kare kafin ya yi da biya?
Wasu malamai suna cewa dole sai mutum ya kammala azumin watan Ramadana gaba ɗaya sa'annan ya sitta Shawwal. Dalilin su cewa man sama Ramadana, duk mutumin da ya azumci watan Ramadana, wanda ya azumci wasu kwanaki, kaga ba za a ce masa ya azumci watan Ramadana ba, sai dai a ce ya azumci wani sashe na Ramadana. So wanda bai azumci watan Ramadana gaba ɗaya ba shi da wannan dama. To amma wannan zancen zance ne wanda wato ba mai rauni alaji, zance ne mai rauni, saboda na farko dai da aka shi man samun Ramadana, Wanda ya azumci watan Ramadana, wannan baya hana cikin ma'anarsa ya zamto cewa ya azumci, ya yi azumi a cikin wannan wata. Kuma musamman shi da ce sittu Shawwal ɗin, azumi ne da ake yin sa na wannan lokacin. Ka takura mutane ka ce ba za su yi ba, ba za su yi ba sai sun yi biya wani abin da ke kansu. Wani ma in abin da ake kansa ake yake kansa akwai watan ne gaba ɗaya, tunda ana samun wanda suke shan watan gaba ɗaya, sai zamto cewa ka takura shi. Ra'ayin dai guda biyu mabambanta na malamai, amma na fi gamsuwa da cewa mutum ya halatta ya yi azumin sa na nafila ko da bai sittu Shawwal ba. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Sani.
Na'am, da wa muke tare? Na'am.
Suna tare da Musa da kawo daga jihar.
To Musa, yi tambayar ka.
Malam, na kwanta ne ban yi sha ruwa ba da azumi ya na makara, ban yi suhur ba. Zan iya shan ruwa ko kuma dole na azumi?
To bawan Allah, bayan azumin ya wuce kake wannan tambayar, ai ba nan filin faɗi sanka ba ne ba. Yana maganar cewa wai ya manta ne bai suhur ba, ya tashi a watan Ramadana, wai zai iya shan ruwa ko ba zai iya sha ba bayan azumin ya wuce? Bawan Allah, dama shi azumi ba wai an ce ba wahala a ciki ba ne ba, akwai wahala, akwai kishi, akwai yunwa. Ana ce mutum ya sha ruwa ne a halin tafiya ko ya sha ruwa a halin gida idan zai iya galabaitar da zai iya masa barazanar rasuwa, raba abuna rabuwa da ransa. Amma ba wai yar karamar wahala ko yar galabaita, yar wahala ko dan zaman da sai zanto cewa sai ka dan buya daki, ka shiga AC, ka kwanta a gindin rana da randa, duk irin waɗannan abun ya kamata mutum ya iya jure musu. Wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare?
Yawa, kana tare da Yakubu daga nan bayan airport.
Me tambayar ka, Yakubu?
Awa Allah shiga gafarta malam, tambaya ta ita ne, na yi tafiya daga nan Bauchi zuwa Kano. Na dawo cikin dare kusan ƙarfe 1 da wani abu. Sai na tare a taɓa ya kawo ni gida. Yake ce min, muka ciniki da shi, yake ce min ai dole yanzu tun da dare ne dole sai dai in biya shi zuwa da dawowa. Ma'ana in ya kawo ni zai koma dole wannan Yancin da zai koma zan biya shi.
Bai da fasa. Na'am.
Ke nake neman halarcin ku.
Na'am.
Farko dai shi kasuwanci wani abu ne da ake gina shi akan yarjejeniya. Cewa zan kai ka a ₦1,000 ko kuma ni yanzu sai ₦2,000 zan kai ka. In har kuka yadda kuka amince akan haka, sunan wannan abun da aka yi na cinikin halal ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albayyani fil khiyar ma lam yatafarraqa. Saboda haka ko a cikin Qur'ani da Allah madaukakin sarki da yake magana akan kasuwanci yake cewa an taradin, an taradin. Kawai abin da ake buƙata shine kun yadda, kun amince, ba a yi wani kwange ba, ba a yi wani coge ba, ba a yi wani yaudara ba. Amma idan ya zamto cewa ko da ma ba wai irin wannan ba, gabancin mutum sai ya sakaci, sai aka jawo masa wani a farashi ko wani kuɗi sai ce ya sallama. In dai misali bai gana bai zanto wato farashin da abin nan cuta ba, wani algabnul fahish, wani bugun hanci wanda ke mai muni wanda mutum mai imani ba zai so ya yi wa ɗan uwansa musulmi ba. Amma dan misali abu ne ake sayarwa ₦1,000, da ka zo sai aka ce maka nawa nawa, sai ka ce ₦2,000, sai ce to ka siya ₦2,000, shikenan kai ka jiyo. Saboda haka kai ne ka kasa amfani da dabarar ka da kwakwalwarka da hikimar ka wajen ka ribaci wannan abu. Dama kuma kasuwanci haka yake. Dole wani lokaci sai wanne Allah zai bashi wata dama ya samu dama akan mutane, sai ya zamto cewa ya samu. In dai mutum ba wai ya shi ya shirya cutar da mutane ko matsawa mutane ko takurawa mai mutanen ba, haka kawai yanayi ya zamto cewa Allah ya bashi wannan damar, ya ribaci wannan damar. Kamar yadda idan aka buƙaci abu da yawa, dole farashin sa zai tashi. Da aka buƙaci shi da yawan sai farashin sai tashi, sai zamto cewa a lokacin kana da shi, in ka sayar da shi da tsada ba za a ce ka yi laifi ba. Wallahu a'lam. Saboda haka ɗan acaɓa ya ci halas malas malak ake cewa. Wallahu a'lam.
Allah ya saka. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke tare? To, ka yi haƙuri, network ɗin kan ba ma iya ji. Assalamu alaikum. Da wa muke tare?
Bello mai.
Bello, yi tambayar ka.
A tambaya na shi ne malam, kamar ɓarayin ilimi. Wai mutum na iya sanin wasu hadisai ko wasu littattafai
A ƙananan shekarunsa, ko dole sai akwai wasu shekaru wanda ya dace da san haka?
Shi ilimi ai ana fara neman sa ne tun lokacin da mutum ya fara buɗe baki yana magana. Har wasu ke masa take cewa min mahadi ila lahad, tun daga zanin goyo har zuwa wato tsuman da ake haɗa ka da shi na likafani a kai ka zuwa a kabarinka. Kuma ai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu da yawa daga cikinsu suna iya tunowa abin da suka ji daga bakin manzon Allah suna 'yan shekara 5. Akwai wani sahabi mai suna Muhammad ibn Rabi. Muhammad bin Rabi yake cewa zai iya tunawa yana ɗan shekara 5, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya guntsi ruwa a bakinsa ya fesa masa. An kawo shi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana fama da wata cuta mai tsanani, yake cewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama kansa haka sallallahu alaihi wasallama, fa ya guntsi ruwa haka ya fesa masa a jikinsa. Wannan abun ban sha'awa a cikin wannan hadisi yake cewa wannan gurin da manzon Allah ya kama na magashin goshinsa gabanin ya masa wannan feshin ruwa, ya ce tun daga lokacin sai aka ƙi aske masa a gida, shi ma har ya girma ƙi askewa, tun da dai gashin da manzon Allah ya taɓa a kansa, don menene zai aske shi? Kuma ga dai abubuwan da yawa. Illa iyaka, in yaro na ƙarami ya fi saurin riƙe karatu, saboda a lokacin ba shi da nauye-nauye a kansa, ba shi da wasu cefane, ba shi da wasu ɗawainiya, ba shi da mata, ba shi da yara. Shi yasa ake rawaito daga Hassan ibn Abdul Hasan al-Basri cewa ta'allamu qabla an tusawwadu, ku yi ƙoƙari ku ga kun yi karatu tun gaba na ɗora muku shugabanci. Galibi idan mutum ya fara girma a shekaru, ya fara shiga ɗawainiya, ya fara harka ko a malantar ne, sai ga da wahala a iya ci gaba da karatun, ana ci gaba da binciken. Shi yasa ɗan mutum na da dabararsa, na shekarunsa na ƙananan shekaru, a lokacin ya kamata ya ribaci damar sa yayi karatu. Cewa wa man fatahu ta'alimu waqta shababihi fakabbir alaihi arba'an li wafatihi. Duk wanda lokacin samartakarsa ta wuce masa bai yi karatu ba, in ka gan shi sa masa sashi a gaba, kai masa kabbara huɗu, saboda ya riga ya mutu, raye ne shi amma hakikaninsa matacce. Amma baya gwada cewa mutum ya girma ba zai iya yin karatu ba. Cewa hadisin da aka ce wai manzon Allah ya ce karatun yaro ƙarami kamar zane ne akan dutse, karatun babba bayan ya girma kamar rubutu ne akan ruwa, wannan ba hadisin manzon Allah ba ne ba ingantacce, ƙarya aka yi wa manzon Allah. A sahabban manzon Allah da yawa daga cikin su sun yi karatu suna yan shekara 40, wasu ma yan shekara 60 suka musulunta, irin su Hassan ibn Abi Sabit. Kuma Hassan bin Sabit hakan nan ga ma abin da Malam Mu'azu Haɗe yake faɗa a cikin waƙarsa: gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai gyaran zamani, jama'ar mu ku jawo hankulan ku mu lura da halin zamani, iko mulki ƙarfi duka na ga wanda ya kaddara zamani. A cikin waƙar can ciki sai ke cewa in gemu bai hana wasa ba, haka ba shi hani ga biɗar ilmu. Ilimin duniya, ilimin dini su ne ilima na neman mu, su ne ilima na azima ne, duka wanda ka nema ka samu. Wallahu a'lam.
Alkhairi. Kuma mun cinye lokacin shirin ma gaba ɗaya. A madadin Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da ke ɗawainiyar amsa tambayoyi kuma yake ɗaukar nauyin shirin, sai waɗanda ke taimakawa shirin ya zo muku, Usman Muhammad Bambiyo da kuma wato Umar Sani Yakubu. Muhammad Sani Ma'az da na gabatar da ke cewa mu haɗa wani makon a ranar Lahadi irin wannan lokaci don jin wani sabon shirin na tambayoyi kan azumi. Assalamu, wato matambayi baya ɓata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.